Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware gidan gawa. Wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda so nake na damƙo ruhin Fatima ta yanda zan jefa ta cikin dogon bacci, don ba zan yi fatan ta ga abubuwan nan da za su tarwatsa mata kwanya ba. Dama-dama Aisha, tunda tana da alaƙa da ɓoyayyiyar duniya saboda ta auri ɗan can. Uwa uba yanzu kuma tana ɗauke da cikinsa. Jikin Fatima ya ɗauki rawa, so nake ta kalli cikin idona ta yanda zan riƙe spirit ɗinta, amma ta ƙi yarda, hasali ma rufe idonta ta yi. Fusgo ta na yi da mugun ƙarfi ta faɗo kan gangar jikina, daidai nan numfashin Fatima ya fara barazanar ɗaukewa. Na raɗa mata wata kalma a cikin kunnena, tsit kake ji ta faɗa duniyar barci. Daidai nan na motsa gangar jikina na tashi. Na fitar da ita daga jikina, bisani na tashi zaune. Murya a dake na ce, "Aisha, zo ki kwanta kan gado. Duk abin da za ki ji kar ki sauko. Zo ki yi sauri." Sai a lokacin Aisha ta motsa kamar wacce aka saki kurwarta. Da mugun sauri ta haye gadon ta bi umarnina. Ni kuwa sauka na yi daga bed ɗin, sai da na daidaita tsayuwa na ce, "Ku bayyana kanku." Shiru har dariyar da ake ta tsaya. Cikin dakiya na ƙara cewa, "Wajen wa kuka zo? Mene ne dalilinku na zuwa nan ɗin, ko kuwa wannan ne kawai ɗaki a kaf hotel ɗin?" "Ɗakinmu ne." Muryar wata tsohuwa ta ban amsa. "Ku su wa?" "Mutanen ɓoye," ta sake bani amsa. "To ku bayyana kanku," na faɗa. "Ba wurinki muka zo ba." Muryar namiji ce wannan karon, shi ma alamu yana da shekaru. "Wurin wa kuka zo?" "Mun zo ganin ta ne." Wannan karon kuma murya ce wacce ban manta ta ba, na san ta a duniyarmu, wato Mansur ne. Shiru na yi ina tunanin abubuwan da suka wuce, na lumshe ido ina tunanin zuci. Mene ne alaƙar ruhin Mansur da Zimbabwe? To ko nan Andrew ya kawo shi? Zancen zucin nawa ne ya yanke lokacin da na fara jin dirar saukarsa a tsakiyar ɗakin. Na buɗe ido ina kallon sama da ruhi 20, a cikinsu Mansur kawai na sani. Kallona yake yana kuma kallon inda Aisha take kwance, wanda na san daga cikinsu babu mai zarrar da zai iya taɓa ko da kan gadon ne, ballantana abin da ke bisan shi. "Ku fita to." "Babu inda za mu je, don su suka jawo hankalinmu izuwa nan, don haka muna nan," cewar tsohuwar. "Kina marmarin rasa ƙarfin ikonki wanda ke sa ki fitowa kina takura wa mutane?" Na faɗa ina kallon ta, ban gama rufe baki ba ta ɓace. Haka sauran muƙarrabanta, sai Mansur kawai ya tsaya. Nan na fahimci ba tare suke ba. Idon Mansur na zubar da hawayen jini, da hasken da ke fita ta idona na yi amfani na hamɓara shi waje. Daidai nan hasken ɗakin ya dawo normal. Na dubi inda suke kwance. Aisha ta ƙame kamar ɓera da ya ci magani ya bushe. Idonta kuwa ta jinƙe su gam. Dariya ta ban, na ce, "Aisha." A sannu ta buɗe idon, sai ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Bisani ta tashi zaune ta ce, "A yau dai ke ma kin ga abin da na gani? Mansur fa ne a cikin ƙwan lantarki. Ko fatalwa ce ya yi min? Na shiga uku ni Aishatu." Sai kuma hawaye sha, laifinku ne. Nan ƙasar ba a raba dare ana hira. Yawan surutunku shi ya jawo su izuwa nan. Da na shiga toilet fa haka aka tsorata ni. Zuwa gobe dai za a canza mana ɗaki gaskiya. Wannan da matsala a cikin shi, musamman ma Fatima, ita da ba ta da alaƙa da su. Na faɗa. Aisha ta ce, "To ni meye alaƙata da su? Wai dama gaske ne abin da na gani ba gizo ba? Kwanta dai kin ji." Na faɗa tare da raɓawa gefen Fatima na kwanta. Aisha ta ce, "Ya za ki kwanta ba ki ban amsa ba?" "Abu guda zan ce miki shi ne ki kula da kanki. Wannan banzan rawar kan naki ki mayar da shi gefe." "To na ji, amma dai ba zai sake dawowa ba ko?" "To ban sani ba dai," na faɗa tare da lumshe idona. Shiru na ina tunanin shuɗaɗɗiyar rayuwata. Ban san me ke alaƙata da wannan ƙasar ba, amma ina ji a jikina wasu sabbin abubuwa na ratsa ni. Washegari bayan duk mun yi wanka muka fito, Fatima dai yau ta yi sukuku da ita kamar mara lafiya. Dr. Jalil ne shugabanmu a fanninmu, wannan ya sa shi tattara mu zuwa inda za mu ci abinci. Bayan mun gama ya shaida wa kowa ya je ya ɗauko trolley-nsa. Ina ƙoƙarin hawa sama na ji muryar Amir. Na tsaya ina kallon sa. Wheelchair ɗinsa wata iri ce mai wasu irin tayoyi, irin wacce ake ƙara ma tsayi. Sannan mutum zai iya yi kamar ya tashi tsaye.
Ayush, ko ki neme ni? Ya faɗa a marairaice. Na dubi su Aisha na ce, don Allah ku biyo min da trolley in kun shiga. Fatima ta maƙe kafaɗa ta ce, ba fa za mu shiga mu ɗaya ba. Aisha, ko za ki tafi? Ta harare ta ta ce, ke ki tafi mana. Ganin suna jayayya na ce wa Amir, ka yi haƙuri, Dr. Jalil na jiran mu. Ya shagwaɓe fuska tare da turo baki gaba. Na ɗan sosa kai. Ni kunya ma na ji, na ce ana fa kallon ka, sai wani shagwaɓa kake kamar ƙaramin yaro. A gabanki na fi yaro, sai dai jariri. Za ki ririta ni ki min tawai. In na yi kuka ki goya ni. Cike da salo yake maganar yana murmushinsa mai tsada. Aisha ta ja dogon tsaki, daga bisani ta bar gun rai a ɓace. Sai a lokacin na tuna ashe son shi take. Bayanta kawai na bi da kallo, na girgiza kai na ce, ka ga fa ka kori ƙawata. Ba komai, ni hakan bai dame ni ba. Kin ga sai na ci gaba da feso miki sirrin zuciyata hankali kwance. Ko ya kika ce, amaryar Jalil? Ya ƙarashe cikin raha yana kallon inda Fatima take tsaye. Ai kuwa dai bari na gusa ni ma tunda an fara yi mana kora da hali. Cewar Fatima tana mai bin bayan Aisha. Sauri-sauri na nufi ɗakin, sai dai tun kafin ta ƙarasa ciki take jin kukan Aisha haɗi da kururuwa. Da mugun sauri Fatima ta dawo baya tana cewa, Ayodele, don Allah ki zo, Aisha ce. Ina zuwa, na cewa Amir, bisani na tafi. Ina gaba Fatima na take min baya har muka isa ciki. Aisha ce ta tashi sama tamkar wata baƙar leda, idonta duk sun firfito waje, yayin da ƙafafuwanta ke lilo suna ta faman wuntsulawa. Ƙafafuwan kawai na riƙe, sannan a hankali sai ta fara saukowa ƙasa har ta tsaya kan ƙafafunta. Sam idona sun kasa ganin wanda ya mata wannan ɗanyen aikin. Amma abu guda da na sani, tabbas ba Mansur ba ne. Aisha ta dafe saitin zuciyarta tana fitar da numfashi. Na ce, Fatima, jawo mata turolinta, ni sai na taimaka mata ta sauka. Da to ta amsa, na ja turoli na da hannu ɗaya, hannu guda kuma na riƙe ta har muka sauka. Can waje inda bus ke jiran mu muka nufa, kayan mu aka shigar, bisani muka shiga. A baki-baki na zauna saboda yadda na ji yanayin jikina ya bani akwai marasa gaskiya a cikin bus ɗin. Sakamakon gauraya mu da aka yi da sauran likitoci. Mota ta fara gudu kenan na ji muryar wani na cewa, ku tsaya na sauka direba. Na ɗan yi kwafa tare da yin shiru ina ankare da kowa. Ina son ganin ta ina mai muryar zai ɓullo. Direba, ka tsaya, na yi mantuwa. Na ƙara jin muryar daga can baya, a hankali na juya sai muka haɗa ido da wani, idonsa sun yi jawur kamar garwashi. Zaune yake can ƙarshen bus yayin da mutanen da ke kusa da shi duk suna ta bacci. A cikin minti da ba zai gaza 5 ba. Daga can gaba direba ya ce, wane ne ke zancen a tsaya? To ni dai ko ka sauka ba zan jira ka ba. I, babu damuwa. Ya faɗa yana muzurai. Na maido da kaina ina kallon gabana tare da lumshe idona. Ina a nan take kuma suka hasko min abubuwan da na gani cikin idon mutumin. Ya ɗauki siffar ɗaya daga cikin likitoci sannan ya shigo bus ɗin nan don cutar da mutane, ya tsotse duk baiwarsu ta ilimi, ta yanda ko sun je can wurin aiki su kunyata su rasa yanda za su yi. Mutum kenan mugun ice. Sautin ƙarar takunsa ya tsayar da tunanina, ya bi ta gabana zai wuce. Da sauri na yi caraf da hannunsa na riƙe gam. Direba da tuni ya samu wuri ya fakin ya ce, kai fa nake jira. Shiru ban yi magana ba, to ya ma zai yi alhalin yana cikin tsaka mai wuya. Duk uwar zufar da yake yi bai sa na bar shi ba, haka na ci gaba da riƙon hannunsa har direba ya ci gaba da driving ɗinsa. Sama da awa 5 muna a haka, ni na ƙi sakinsa, shi kuma ya ƙi saduda ya mayar da abin da ya sata. Cikin yaren da babu wanda zai iya ji ya ce, ki sakar min hannu mana, kin ga dai ko ɓangaren ku ban zo ba. Saboda ka san in ka yi hakan kashinka ya bushe. Na ba shi amsa, to mene ne ruwanki da har za ki damu? Damuwata shi ne ka mayar musu da iliminsu. Ba zan mayar ba. Ba zan yi kunya biyu ba. Ko kashe ni za ki yi. Jin furucinsa ya sa na yi amfani da nawa ikon na ƙwata da ƙarfin tsiya, wanda hakan ya kusa yin ajalinsa don zubewa ya ƙasa wanwas. Subhanallah, cewar Fatima. Bisani ta ce, Ayodele, tun ɗazu fa yake tsaye kusa da ke. Ban ce da ita komai ba sai ci gaba da na yi da yin nazari ko akwai wani bayani ko akwai wani bayan shi. A wani gun muka yada zango, a nan ne duk mutane suka farga da shi, wanda suka san shi ne suka fara kiran sunan shi. Nan ne fa na samu masaniya wai mai gadin wani asibiti ne. Suna kusa sosai da likitoci ciki, shi ne dalilin biyo su.
Kai kawai na girgiza, wato sun taho da shi ne nan kawai don ya cika musu burinsu. A ce kaf tawagar da aka je mission ɗin nan asibitocinsu ce ta ciri tuta. Duk manyan delegation na asibitoci sun haɗe ne cikin mota guda, sai hira suke suna raha. Dr. Jalil na gefen Amir sai hira suke, shi yana ba shi irin labarin irin baiwar Ayodele, shi kuma yana shaida masa yadda yake son ta. Ba su fito ba sai da aka yi musu waya cewa an samu matsala, ɗaya daga cikin bus an samu wani ya faɗi. Ɗaya daga cikin manyan ne hankalinsa duk ya tashi ganin plan ɗinsa bai yi ba. Cike da jimami muka yada zango a wani gun. Lokacin ƙarfe 2 na rana ya kusa. Masu neman abinci na nema, masu yin wata buƙatu na yi, ni kuwa wuri na samu na yi zaune sai na ji tamkar an kewaye ni. Na duba gefe da gefe na amma babu kowa. Fatima ta zo ta yi tsaye ta ce, "Ayodele, alamu fa sun nuna Aisha ba ta haƙura da Amir ba, kin ganta can ta nufi motarsu." Duk da na ji wani irin kishi ya turnuƙe ni, amma sai na yi ta maza na mayar da shi. Na ce ta yiwu kuma ba can ta je ba. Wai kin san da sai da ta shaida masa tana son shi? Wannan karon kasa daurewa na yi har sai da yanayin fuskata ya canza. Fatima ta ci gaba da cewa, wallahi kuwa. Ya zo asibiti gun Dr. Jalil ya tambayi inda gidanku yake, to da wannan damar ta yi amfani ta sanar da shi, kuma alamu sun nuna ba ya son ta fa. Ke dai ba ki sani ba, sai ki ga yana son ta ɗin. Na faɗa a sanyaye. Fatima ta ce a'a wallahi, ko ɗazu da gayya ya faɗi abin da zai sosa zuciyarta. Su suka sani, can ta matse musu. Amma kin san da kin fara son Amir? Fatima ta jefo min tambaya, ban ba ta amsa ba sai miƙewa da na yi tsaye na ce mu je, ni yunwa nake ji. Mun je wucewa na ga Aisha kusa da Amir sai zuba take yi kamar kanya. Na ɗauke kai muka nufi inda za mu samu abinci. Victoria Falls. Sama da shekara 20 garin yake fuskantar barazana daga ababen bautarsu. Shekara 22 su ne ƙarancin shekarun da ake miƙa ragamar mulki zuwa ga magajin masarauta. Tun ranar da Sandra ta tsallake ta fita daga Victoria Falls, matsalar farko da suka fuskanta shi ne ɗaukewar duhu. Kullum rana ce a garin, dare bai taɓa zuwa ba. Wannan al'amari ya jefa mayun garin cikin wani hali. Da yawansu sun mutu saboda da dare ne kawai suka fi sakewa su yi mugunta. Yanzu kuma babu shi a jadawalin ƙaddararsu. Sarki Lasi ne kwance kan tabarmar kaba irin ta sarakai, duk 'ya'yansa sun kewaye shi, yayin da Anna babba ke shafa masa ruwa a goshi. Anna ƙarama kuma na gefen ƙafafunsa tana faman yi masa tausa, ko za su sace daga kumburin da suka yi. Da ƙyar ya iya buɗe murya ya ce, saura ƙiris na bar duniyar nan amma shiru kake ji, Ayodele ta ƙi zuwa. Za ta zo ya shugabana. Ka ƙara haƙuri, ina ji a jikina tana gab da zuwa gare mu. Cewar babban ɗan sarki wanda yake jin soyayyar ƙanwar tasa har cikin tsokar zuciyarsa. Haka duk sauran 'ya'yan nasa suke ta ƙarfafa wa mahaifin nasu gwiwa wanda yake dab da mutuwa. Bayan tsufa da ya yi, ga ciwo ga kuma gajiya. Sarkin fada ne ya shigo, suna ganinsa duk suka watse. Sarki Lasi ya buɗe idonsa yana kallon sa ya ce, me ababen bauta suka ce? Sun yi fushi, ko mun yi magana ba sa maidowa. Wannan ya sa na haɗa kawunan bokayen garin nan su kaɗo hankalin Gimbiya izuwa nan. Kar fa ka manta, a sharaɗi ba za a yi mata dole ba, da kanta ake so ta tako ƙafarta cikin garin nan. Sarkin fada ya ɗan yi jim bisani ya ce, me zai hana mu nemi taimakon aljanai? Babu buƙata, ka tafi kawai. Cewar Sarki Lasi yana mai rufe idonsa. A dole sarkin fada ya fita ya bar shi. Kwana 3 muka yi a nan, bisani kuma muka ɗauki hanya wacce daga nan kowa zai fara aikinsa. Ni da Aisha muna magana, sai dai fa ba ma doguwar hira. A tsawon kwanakin nan duk hanyar da za ta gama mu da Amir kuɓuce mata nake. Ayodele, lafiya na ga duk kin yi wani iri, ko ba ki da lafiya ne? Fatima ta tambaye ni, sai da na ɗan langaɓar da kaina kan kafaɗarta. Sannan na ba ta amsa da kasala nake ji, sai kuma na lumshe ido ina jin wani bacci na fusgata. Sosai direba ke tsala gudu, a nan take mutane sai hira suke, bisani kamar walƙiya ya ga giftawar wani haske kamar walƙiya. Direban ya gigice ya saki sitiyari yayin da motar ta shiga jeji ta yi kamar ta faɗa cikin wani rami. Duk mutane suka tayar da hankali, masu ambaton Allah na yi, masu ihu na yi. Motar ce ke tuƙa kanta da kanta tana gudu kai ka ce jirgin sama.
Ihun mutane ya tayar da ni, daidai nan motar ta tsaya kamar ta diro daga sama. Baƙin hadari ne baƙiƙƙirin ya haɗu ya haifar da wani irin matsanancin duhu. Mata tuni sun fara kiran sun shiga uku, Aisha da Fatima ma duk an ruɗe. Ina ne muke? Jama'a, duhu ban gani. Wayyo na mutu na lalace. Zantuka dai irin haka ne suke ta fitowa, kowa na lube cikin duhu. Kamar kuma ƙiftawar ido motar ta ɗauki wani matsanancin haske. Duk idon kowa ya dawo kaina, sai a lokacin na lura ashe hasken ba daga ko'ina yake fitowa ba sai a ɗan yatsana mai ɗauke da zoben Deborah. Tamkar yanzu ne Deborah ke faɗa min kalamanta. Na karɓe zobena, ba zan kuma ba ki shi ba sai ranar da kika ɗora ƙafarki a Victoria Falls. Idona na lumshe, bisani na miƙe a haka. Ina zuwa daidai murfin mota ya buɗe da kansa. Ina jin idanun mutane a kaina, a hankali na fara sauka ina taka matattakalar motar har na sauka. Sai a lokacin na buɗe idona na shaƙi iskar da ke kaɗawa mai game da guguwa. Sannan a hankali garin ya washe, haske ya bayyana, ido na baza ina kallon garin wanda ƙirar zubinsa ya bambanta da sauran garuruwan duniya. Tamkar an ɗauko shi ne an ɗora, haka yake a tsare ras. An masa ado da ƙawa da wasu ƙarafa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.